To fa, ɗazu-ɗazun nan aka yi prison break a prison ɗin Suleja ta kusa da Abuja. An wayi gari masu laifi sama da 100 a prison ɗin Suleja ta kusa da Abuja sun tsere ɗazu-ɗazun nan. Wasu gidan jaridan ma sun ce mutane 119 ne, kuma a har yanzu duk inda ka zagaya neman waɗannan mutanen da suka tsere ake. Tambayar da kowa yake shine, ta yaya aka suka tsere, waye ne ya buɗe musu ƙofa? Well, duk wanda yake garin Suleja ranar Laraba ya san da cewa an yi ruwa mai ƙarfi. A inda aka shafa awa da awanni ana wannan ruwa. To na ruwa ne ya ruguje katangar da ta katarange waɗannan 'yan prison ɗin. To da cewa katanga ta ruguje, nan take inmates ɗin prison ɗin nan fa suka ce kafa mai na ciban baki ba, Allah ne bani dama. Nan take suka fara ficewa suna gudu. A cikin mutane sama da da suka gudu, an ci nasarar kamo mutane 10. Rahoton ma da yake yawo an ce katangar da ta ruguje tun lokacin mulkin mallaka aka gina ta, ba a ƙara gina wata sabuwa ba. Kuma har yanzu ma'aikata sun bazama cikin garin gefe da gefe domin a kamo 'yan prison ɗin da suka gudu. Da dai wasu mutanen suna ganin da cewa fa wannan bangon ba rugujewa sai ba, 'yan prison ɗin da suka su gudu suka ruguza shi. Amma dai labarin da aka fi da shi shine na ruwa ne ya ruguje wannan bango. Hukumar prison ɗin sun ƙi su faɗi ainihin sunan 'yan prison ɗin da suka tsere, amma ana zargin da cewa cikin wanda suka tsere akwai 'yan Boko Haram, domin kuwa a baya an jajjefa su a cikin wannan prison ɗin bacin da aka kama su. A halin yanzu in taƙaice muku komai, ana can an yi charko charko ana neman waɗanda suka gudu. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin idan ka samu dama bango ya ruguje da kai a cikin prison, shin za ka gudu ne ko kuma za ka tsaya ka bi doka? Domin na ga wasu na cewa ba su kyauta ba da suka gudu. Wasu ko na cewa sun yi daidai. Shin me ra'ayinku? Ma a comment section.